Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaicen So, wallafar Hafsat Hafnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji an tusa ƙeyar Alhaji Mandawari zuwa police station, an ce dole ne ya kwana ɗaya saboda ya wahalar da hukuma. Nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Bangaren su Yasir, a safiyar yau Nura ya kama hanyar Sokoto don zuwa ɗauko credential na Yasir. So suke su kammala komai kafin su koma gida. Wato kaiwa Alhaji Zai da Hassan takardun Yasir kamar yadda ya buƙata. Kwana 2 Nura zai yi sannan ya dawo. Su Umma sun yarda da shi, shi yasa ta bashi makullin gidansu don ɗauko musu. Tun a daren jiya Salma ɗiyar Alhaji Zaidu ta dami Yasir da waya, wai ita fa son sa take, har da kukanta wai ya taimaki rayuwarta. A wayar daɗin da ta cire lambarsa tun a jiya yake ta bata ƙarshe, shi fa yana da wacce yake so, kuma ita ce ta fi cancanta ta mallake shi bayan wata macen. Ko yanzu ɗin ma kuka take har da majina sharɓe sharɓe tana roƙonsa kan ya tausaya mata, wallahi tana masifar son sa. Cike da takaicin ta ya ce, "Haba Salma, ki gane mana, wallahi babu wata tafi cancanta da ta mallake ni sai Jalila. Jalila ta gama min komai a rayuwa, to ta kike tsammanin na juya mata baya? San ba zan iya ba. A da na san yin wauta ne da kuma zaɓa kaina tumun dare, amma a yanzu ina mai tabbatar miki da cewa na san abin da ya dace da rayuwata, kuma shine mallakar Jalila a matsayin mata aure na." Saurin katse shi tai tare da barkewa da kuka. "Yasir, ka bari, wallahi ina mai tabbatar maka da cewa ba ni tsammanin ita Jalila ta fi ni son ka. Da gaske nake, ba zan iya maka bayanin yadda nake son ka ba, idan har zan samu soyayyarka da kuma mallakarka." Ce da baki yayi tare da girgiza kai ya ce, "Na Salma, ba haka ba ne, ki yadda da ni. Jalila ta fi ki sona da kuma ƙaunata, so na gaskiya." A zuciya ta ce, "Ƙarya kake, wallahi na fita." Wani dabara ne ya zo masa, sai tunanin amfani da shi don gwada irin soyayya da take ikirarin tana yi masa. Cikin rauni ya ce, "Umma Salama, kina ganin zaki yadda ki rayuwa da ɗan makaho kamata? In zaki ya to shikenan, na amince da soyayyarki." A kiɗima ta ce, "What? Makaho? Maimaita in ji. Ba ina ce an maka aikin ido ba kuma ka warke?" Murmushin takaici tare da yin ƙasa da murya ce, "Yes, amun, amma I'm sorry to say aiki ya koma baya, ma'ana ba a ci nasara ba, dan na sake komawa cikin larurar makantar." "Ka tsaya na ce," ta faɗi cikin karsashi. A take kuma ta haɗiye kukan ta ce, "Na gode Allah da kai saurin faɗa min gaskiya, kuma na gode da Allah ban yi nisa a son ka ba, ai da na shiga kogin da na sani. Dan tsakani har ga Allah ba zan iya rayuwa da nakasashe ba. Komai ya zama ni ce nake maka. Salma ta kuma ɗauko min kaza, yi min kaza, kai ni waje kaza, ina ba zan iya ba. Wallahi ka je, na yarda da ita Jalila, ita ɗin ta fi na dacewa da kai. Sha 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 kawai." Tana idar da magana ta yanke kiran. Jefar da waya yayi saman gado yana ƙyaƙyata dariya. Ganin plan ɗin nasa yayi aiki, ta da cewa sosai ji zafin kalamanta, amma ya ji daɗi da ya rabu da ƙaya da alaƙaƙai. Nan da nan kuma far'arsa ta ɗauke tare da biyowar wasu hawaye masu ɗumi. Lallai kam babu wacce za ta kai Jalila son sa tsakani da Allah. Ita ce masan take son sa tun farko, ita ce wadda za ta iya zama da shi a cikin kowane hali. Gashi ya jarraba Salma amma ta faɗi. Ta nuna masa cewa dan lafiyarsa da kuma kyansa take ƙaunarsa, amma idan ya nakasce sonsa zai iya faɗuwa a zuciyarta. Rantsa ido yayi, wasu sababbin hawaye suka garanyo masa, ya ce cikin karyewar murya, "Ya salam, please Jalila, ki yafe min, dan Allah ki yafe min. I'm sorry baby na." Ɗaukar waya sai ya aika mata da message kamar haka: "Dan Allah ki haƙuri baby na, ina mai baki haƙuri, ki yafe min, ina tsananin ƙaunar ki, dan Allah dan Annabi baby na ki yafe min, please ki yafe ni baby na, my gimbiya. Idan kin gafarce ni sai ki san da ni dan in zo in ga muradin raina. Daga naki Muhammad Yasir Sifawa ɗan Makas." Aka ce rayuwa juyi juyi, tun a yau dai ga Asmanin ta rasa abin da ke mata daɗi a cikin duniyan nan. Sauyin mutumin da taɓa gani ba ya kane ne mata zuciya, har tana ji a jikinta cewa idan har bata same shi ba to fa tana iya rasa rayuwarta. A yau Asmani take ganin cewa Sawad ya bi mata kuɗi sau dubu, har cewa ta da a ce shi ne ya fi kowa talauci da muni a duniyar nan, to fa hakan ba zai hana ta auren shi ba. Ba taɓa sanin haka soyayyar gaskiya take ba sai yanzu.
Sai ta yi ganin ashe babu laifin Jalila da san Yasir da take, dan Allah ne ya jarabce ta da san sa, ita ma gashi ya jarabce ta da san wanda ma bata taɓa gani ba. Ko ina za ta gan shi? Sannan kuma kowa ya sani ko zai ci nasara ba za a hukunta shi ba ko ma a kashe shi. Da sauri ta ce cikin kuka, "No Asmi Hamza, ba za ka mutu ba, ka bani da ni da kai za mu rayu cikin farin ciki da kuma kwanciyar hankali cikin kuma ƙaunar junanmu." Asma, ke da wa haka? Waye baki son a kashe ne har kike masa kuka? Babba ya karasa shigowa ɗakin ɗauke da mamaki akan fuskarsa. A tsorace ta miƙe, jiki na ɓari, tana yan kame kame. Ya sake maimaita tambayarsa. Sai gani ya ta fashe masa da kuka ta ce, "Baffa, Asmi Hamza ne, kar ka bari su kashe min shi." Cike da mamaki ce, "Waye Asmi Hamza kuma?" Ta shiga bashi labari tiryan tiryan har da nuna masa hotonsa. Tabbas ya san da zancen yaron amma bai ga hotonsa ba, sai yanzu da ke nuna masa shi. Har da bidiyo ɗin da ta yi a kan shi sai da ta nuna masa. Cikinsa ne ya sanyi kalar da wannan al'amarin. Tabbas ya ji daɗin abin kirkin da Asma ta yi a karon farko na rayuwarta, amma takaicinsa ɗaya na yadda ta bari son wanda bata taɓa gani ba ya karere mata zuciya. Ba ma wannan ba, ta yaya Asma za ta bari ta faɗa saƙon son wanda ake tuhumar sa da aikata babban laifi ta yunƙurin kisan kai? Faɗa sosai ya shiga mata sosai kan tana neman haukace masa. Ya ce idan ya sake jin zancen wani Hamza a bakinta sai ya sassaɓa mata. Ya ce ya fita, ita kuma ta bi shi da Baffa, Asmi Hamza ba za su taɓa rabewa ba da yardar Ubangiji. Ko ban aure shi ba zan rayu ne cikin ƙaunarsa, kuma ko da kuwa na auri wani to fa gangar jikinsa ne kawai zan aura, amma ruhina zai kasance ne tare da Hamza na. Cin haka ya sa Baffa samo bulala. A karon farko na rayuwarsa ya zane ta sosai, amma bakinta ya ƙi mutuwa. Inna kuma maƙalewa ce a ɗaki ta ƙi cetonta, amma ranta tana ɗan tausaya mata. A Yola kuwa an saka Alhaji Mandori a bayan kanta, amma zuwa wannan lokacin bakinsa bai mutu ba, sai rantsa yake wai shirin Sawad ke son ƙulla masa, shi bai san da zancen wasu mukullaye ba, babu wanda ya tanka shi. Su Daɗi ana mention ɗin Sawad suke tare, dan a nan za su kwana. A wannan dare sun rashi ne da ibada, suna roƙon Allah ya sa su ci nasara akan wannan kes ɗin. Allah ya kawo ƙarshen wannan azzalumin mutumin. Duk addu'ar da Malam Sami ne ba su, duk sai da suka yi. Bangaren Jalila na kwance akan gado, tana tunanin halin rayuwa na yau da kullum. Tun daga falo take jin sallama kamar ta Asma. Tana ƙoƙarin miƙewa zaune Asma ta faɗo ɗakin, bakin ta ɗauke da sallama. Jalila da ke zaune ta fita da kal mamaki kafin ta amsa, fuskar ta ba fara'a. Zama gefen gadon Asma ta tana bin Jalila da kallo, wacce ita ko ta ɗauke kai kamar ma bata gane Asmar ba. Asma ce ta kauda shirin ta hanyar durƙusawa bayan ta koma gaban inda Jalila take zaune a saman gado. Ta kamo hannun tana murza su. Cikin rawar murya ta ce, "Dan Allah Jalila, ki haƙuri ki yafe min abubuwan da na aikata a gare ki. Na bari shaiɗan tare da ɗa namiji ya shiga tsakaninmu. Mun wargaza ƙawancenmu na shekara da shekaru. Sai daga baya na gane muna da matuƙar amfani da tasiri ga junanmu. Gani gare ki Jalila, dan Allah ki min aikin gafara. Komai ya wuce, mu koma tamkar da ko kuma mu fi matan Allah." Ta faɗa tana share ƙwalla. Jalila da jikinta ya gama sanyi ta sauko daga kan gadon da sauri, ita ma ta zube gaban Jalila tana fashewa da kuka. Cikin kuka take faɗin, "Haba Asma, ai ba ke ya dace ki nemi yafiyata ba, ni ya fi cancanta da neman yafiyarki, domin ni na ga saurayinki na ce ina so, gashi na same shi, amma kuma a banza Asma, domin gaba ɗaya zuciyar Yasir da begenta yana gare ki. Asma ba zai iya rayuwa babu ke ba, ko da za a buɗe masa idanu a ranar asibiti a cikin mutanen nan da ya so ya fara saka su a cikin farkon ganin su, kana ciki Asma, ki haƙuri ki koma ga saurayinki, wallahi na son ki, ke fi dacewa ki aure shi ki zauna da shi har ƙarshen rayuwarku." Asma ta yi saurin hannun Jalila tana faɗin, "Ba zai yi ba Jalila, na riga na bar miki Yasir har abada, ko magana so ki ajiye shi a gefe, ni dama ban taɓa son Yasir ba ko da ƙwayan zarra. Ki kwantar da hankalinki ƙawata, na sani akwai ranar da Yasir zai miki fin son da ya min. Me kika rasa? Kin mallaki abubuwa da dama wanda ni Asma ban mallake su ba, kuma sai a ce ki kasa burge wani ɗa namiji." Ta faɗa tana saka hannayenta duka biyu tana share ma Jalila hawaye. Jalila tana kuka ta faɗa jikin Asma tana faɗin, "Ki yafe min Asma bisa abin da na aikata gare ki, hakika na tafka babban kuskure, dan Allah ki yafe min, amma ki haƙuri ba zan yi auren Yasir ba, don mutum na sake na aure shi to fa gangar jikinsa na aura kawai ne zan zauna, amma ruhinsa da zuciyarsa zai kasance ne tare da ke." Asma ta runguma Jalila tana faɗin, "Ki bar kuka Jalila, na yafe miki har abada, ni ma ki yafe min dan Allah. Sannan kuma ina so ki bar zancen nan, dan na san duk inda Yasir yake a yanzu kina zuciyarsa, kuma yana nan tawowa gare ki da kalmar soyayya."
Murmushi mai kama da yaƙe Jalila ta yi kafin ta ce, ai na riga da na sanar da ke Yasir ba zai taɓa son wata ƴa mace a duniya ba sai ke Asma. Dukkan mafarkinsa da tunaninsa a kanki yake. Shi yasa na ce ki kama wajensa mai son ki dan Allah Asma, domin cika masa burinsa. Shiru Asma ta kafin ta dafa kafaɗin Jalila tana faɗin, kar ki damu Jalila, ba zan taɓa komawa Yasir ba. Yasir naki ne har abada. Domin kuwa ina ji a jikina cewa za ku yi aure ku hayayyafa a tsakaninku. Ke dai ki ci gaba da addu'a. Insha Allah komai zai daidaita. Shiru Jalila tai tana kallon Asma. Kana kai su Asma ta rage tana lallashin Jalila akan maganar Yasir, wanda jikinta ya sanyi ta yi shiru tana sauraron Jalila a ran tana faɗin Allah ya sa Yasir ɗin ya so ta kamar yadda Asman ke hasashe. Gashi dukkan su suna son masa wani suke kai wallahi kai can so. Jalila, ni ma da kike gani son masa wani nake, gwanda ke naki ya san kina yi, amma na ka ganin sa ban taɓa yi ba sai a hoto, amma farar ɗaya son sa ya kai ne ya min zuciya. Asma ta faɗa tana zirarar hawaye, hawaye na zirarar mata. Sai ta sun ta ce, waye shi wannan ɗin kuma wanda ya sace zuciyar ƙawata haka? Murmushin da kai ta san ta kwashe labarin sa ta bata. Jalila ba ta yi mamaki ba, don dama can ita da Yana Nabil sun yi zargin cewa Asma ta faɗa son Sawad ne, haka shi ma ɗin Sawad ɗin na son ta, amma sai yake fuskewa, sai dai kuma shi ana iya masa uzuri ko don abin da ke gabansa. Kamo hannunta Jalila ta dube ta ce, insha Allah ƙawata zan saka ki cikin addu'a, idan Hamza alkhairi ne to insha Allah zai zo gare ki ko bijima ko bidaɗe. Ki shiru share hawayenki Asmina. Ta sa hannu tana share mata hawaye, amma ko da wasa ba ta sake ce mata ai baki da hanci suke da Sawad ba. Ko da Asma ta tambaye ta ina su Daɗi suka je, ƙarya ta sharara mata ce tafiya suka yi zuwa Lagos. Ina ruwan tsawon ƙawance ya tashi, don a gidan Asma ta kwana. Wani abin mamaki da Jalila ta da Asma shine sauyin yanayinta, wato ta yi sanyi sosai kamar ba Asma ba on top da ta sani. Magana ta ma a hankali take yin sa cikin isa daga taron nan ba dai. Kafin su kwanta ma sai ta ce mata su je ta gaya Baffa da Inna don kar su neme ta. Sai kansu sun yi mamaki, a zuciyarsu cike da farin ciki. A take a nan suka tabbatar da cewa lallai ita shirya a hannun Ubangiji take. Shi ma Daɗi ya kira Jalila ce idan ba za su iya kwana ita kaɗai ba da Mujahid to ta sa direba kai su gidan ƙanwar kakansu da ke nan Emir Yaya Road. Cike da farin ciki ta sanar da shi ai Asma za ta ci gaba da kwana tare da su har su dawo. Sosai ya mamaki har yake ce mata shi fa har ga Allah bai yarda da Asmar ba. Akwai wani abu da ta shirya akan Yasir. Da ƙyar dai ta fahimtar da Daɗin cewa Asma ta canja, amma duk da hakan sai da ya mata da ya hankali sosai kuma ta iya takunta. Sai bayan sun gama da Daɗi ne ta ce bari dai ta duba message da ke wayarta. Abin da ya sa ta ƙi duba ita a zatanta saƙo ne daga layinta, amma abin da ya bata mamaki lambar Yasir take gani, duk da cewa ta goge lambar tasa a wayarta, amma ta gane shi don ta riƙe ta aka. Bata gama shanye mamakinta ba sai bayan da ta gama karanta saƙon ciki. Ta karanta shi zai fi sau 5 don ita bata yarda cewa saƙon nan daga Yasir ba ne. Wataƙila wani ne ke neman wasa da hankalinta ko Nura abokinsa, kai shi ɗin nema. Haka zuciyarta ta taya mata. Akubul ta ce na tabbata Yasir ɗin ba shi da masaniyar wannan saƙon da abokinsa ya turo ni, don Allah kar su mayar da ni wawiya, don wallahi ba zan sake kallon Yasir ba, saboda har abada ba zai taɓa sona ba ko da na ƙwayar zarra ne kuwa. Ta ja tsaki mai sauti. A kwanan Nura 2 ya koma Kaduna tare da takardun Yasir. Yasir yana cikin wani hali na rashin amsa daga Jalila, kuma shi baya son kira ta su magana, ya fi son ya je gare ta baki ɗaya. Zaune yake suna fira da Nura. Bayan ya gama waya da Alhaji Zaidu yake sanar masa da cewa insha Allah washe gari yana nan tafe don kawo masa takardun nasa. Bayan sun ƙara ne Yasir ke ga Nura damuwarsa, tare da cewa Nura ya yi farin ciki sosai, amma sai ya fuske ce ai dama na san irin wannan ranar tana nan zuwa gare ka Yasir. Ga tun ba a kai ko ina ba Allah ya fara saka wa Jalila. Abin da zan faɗa maka shine ka dage da addu'a. Ya tashi ya bar masa ɗakin. A jiya zuciya sauke na ganin babu wanda ke goyon bayansa akan Jalila. Kuma wayarsa ya ɗauko ya aika mata da saƙon, please baby na ki aiko min da amsa, na san kina so na har yanzu, don Allah ki daina min wasa. Muhammadu yana son ki sosai, na san ba za ki yadda ba, amma idan kin daure kin bani dama zan gwada miki irin tsantsar ƙauna da nake miki. Ki karanta ki min reply please. Bangaren Abba Mandawari, kwanakin Abba Mandawari biyu a station ana tambayar su amma ya ƙi yi bayani. Sai daga baya da ya juya ba na ƙara ba ne shine ce zai yi bayani, amma a mai da shi gida yi bayanin gaban Sawad. Haka ko aka yadda ya buƙata. A barandar gidan aka masa ƙawanya, yana tsakiyar 'yan sanda su immigration officer sai kuma su Daɗi da Sawad. Sawad sai aika masa wani irin murmushi yake yi wanda ke nuna cewa dubinka ya cika. Ya yi bayani kuma a gaban Sawad ya kasa, sai inda inda yake na zara idanu kuma wanda ya wa sarki ƙarya.
IGP ya shiga buga akokinsa a tafin hannun shi cike da takaici ce, "Alhaji, kana wahalar da shari'a. Ina mai tabbatar maka da cewa tabbas mun kusa ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki da gaggawa idan har baka ba mu haɗin kai ba. Dole ne kai mana bayani ba ta daɗi ba." Ƙasa da murya tare da duka daidai saitin fuskar Abba Mandawari ya ce, "Daga yanzu time ɗinka ya fara. Gaya mana gaskiyar lamarin. Wasu mukullai ne kake ta ɓoyewa Hamza ɗan wanka har kana ɗana masa tarko da su, sannan kuma ka ce kana son a kawo ka gabansa sannan ka yi bayani? To gashi nan a gaban naka, yi bayani." IGP ya idda maganar sasa tare da jawo Sawad gaban Abba Mandawari sosai. Kasa haɗa idanuwa da Sawad ɗin, sai ma duka da kai ƙasa da yi, yana mamakin yadda rana ɗaya ka duniya ta juya masa baya. Alhalin ita ta ruɗe shi a farko, gashi a ƙarshe ta guje shi lokaci ɗaya. Sai zufa take tsatsafo masa ko'ina, babu zato babu tsammani. Sai kawai gani suka yi Liba ta ratsa ta tsakaninsu har ta samu kusanci da Abba Mandawari. Sai kawai kallo ya koma kanta ganin ta duka sosai a gabansa. Kallon tsane da take gulɗe masa ya sa cikinsa ɗorar ruwa. Ta saita kansa da bindigar hannun ta ce cikin kausassan murya da ba taɓa santa da shi ba. Bayan ta haɗiye wani miyau da ya toshe mata maƙoshi ta ce, "You are under arrest for the murder of your first wife, Hajiya Sauda Mu'azzam. Na kashe matarka da kai Hajiya Sauda Mu'azzam, da kuma sace ɗan uwanka da gai, sannan da matar ɗan uwanka. Who are you, woman?" Daga Abban har Sawad ɗin haka suka faɗi da fuskar mamaki. 'Yan sandan ne kawai da immigration officer ɗin ke ta sakin murmushi. Murmushi ta mai kashe rai tare da nuna musu ID card ɗinta. "I am Detective Lubabatu Ahmad Tasi'u. Tare da ni kuma da akwai abokin aiki na Detective Job Samuel." Ta furta tare da umartar Mr. John mai kula da tsaftar gidan kan ya matsa kusa. To fa, ana wata ga wata. Dama Liba 'yar sanda ce ba mu taɓa sani ba. To, ya hakan ya faru? Menene ake ta ɓoyewa ne? Mu je zuwa. Lubabatu ta ce, "Dama ka taɓa cewa na aure ka ne don na cimma wani buri nawa. Yes, ba kai ƙarya ba. Dan yau gashi na gaya maka gaskiya ko ni wace ce. Ban shiga rayuwarka ba kai tsaye ko don ra'ayin kaina ba. No, na shiga rayuwarka ne domin na samu kusanci da kai, na kuma gama tara dukkan wasu bayanai da hujjoji a kanka saboda zargin da ake a kanka na salwantar da iyalin ɗan uwanka Habib Zailani. Kuma alhamdulillah a yau komai ya zo ƙarshe. Insha Allah sai hukuma ta hukunta ka daidai da laifin da ka aikata. Cikin 'yan sanda matayen babu wacce ta yarda cewa za ta irin wannan aikin saboda riski, amma ni ce na yi namijin ƙoƙari na danna zuciyata na karɓa saboda ina son ganin na kawar da azzalumi irin ka a doron ƙasa." Ta faɗa tana mishi wani irin kallon. Shi ko Abba Mandawari daskarewa yana tunanin ƙila tuninsa ya daina gudana a sassan jikinsa ne. Ƙura mata ido ya zuba tana ketowa ta ko'ina. Lallai shi yasa aka ce kar ka raina ya mace komai ƙanƙantar ta. Balle ma Lubabatu ba abin rainawa ba ce. Tana da ilimi sosai amma bai taɓa tunanin zai faɗa a wannan game ɗin nashi ba. Ƙara gyara tsayuwa tana faɗin, "Kuma bari ka ji, in ka yi nasarar cire wannan recording ɗin daga wayata to ka yi kuskure, tamam a lokacin kana da sauran lokaci ne har Allah ya barka kana abin da kaga dama. Abin da baka sani ba shine mun tsinci wani recorder a cikin basket ɗin shara na falonka wanda John ne ya tsince ta lokacin da ya je zubar da shara. Bayan ka fito ni daga wannan ɗakin da aka yi kwana 2 na samu keɓewa da John shine yake nuna min. Mun kunna ta kuma ta naɗi komai da muke buƙata har da abin da ba mu yi tsammani ba. So muna da ƙwaƙƙwaran shaidu akan Kamandari, ƙaryanka ta ƙare daga yau." Ta faɗa tana zagaye shi cike da tsana. Sa'ad da ke gefe ya dariya, hannun shi bisa giran shi yana faɗi cike da mamaki, "Ai ni ne na ajiye wannan recorder ɗin a cikin abin shara." Gaba ɗayansu suka mai da kallon shi kan shi, hannunsa ya saka duka a ƙirji ya zagaye kafin ya ci gaba da faɗin, "Yes, ni na saka shi da hannuna saboda ya ƙara taimaka min wajen bincikenka kai da matarka wacce a da nake zargin da taimakonta kake gudanar da duka ayyukanka. Kuma abin mamaki, da na tambayi John zancen recorder ɗin sai nuna min bai ma san abin da nake nufi ba. Ashe tanade ta ne don samun ƙarin hujja da bayanai." Kallon Salbate kafin ta ce, "Ni na san cewa kai ma aiki kake a kan shi, ni dai baka san inda na dosa ba ne. Ni da John duka mun zo gidan ne domin tarar bayanai akan shi, shi sa duk nake ta ƙoƙarin son na ga na samu kusanci da ku duka wanda a da na lura kana zargin ko son ka nake." Ta faɗa tana murmusawa. John wanda yake kallon Abba Mandawari ya ce, "Ƙwarai da gaske mun shiga rayuwarka ne saboda cika aikin da hukumar mu ta tura mu akan ka ne, kuma ina fatan daga yau komai ya zo ƙarshe. Kuma aikin nan tare da izinin IGP Muktar Badamasi muke yin sa." Daga John har Liba suka miƙe tare da Sara. IGP ta ce, "Samun gama aikin da kuka tura mu yin sa. Ga recorder nan mai tattare da duk abin da ake buƙata. Da fatan za a yi wa Hamza adalci a ƙwatar masa haƙƙinsa da kuma haƙƙin iyayensa." Jinjina mata kai ya cike da yaba masa ya ce, "Insha Allah kuwa, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ina alfahari da ku detective. Allah ne kaɗai zai yi biyan ku." John, recorder, ta faɗa tana miƙa hannu don ya bata. Miƙa mata ta yi handling na shiga IGP.
Tare da sara mishi. Babu wanda bai cika da tsantsan mamakin wannan game ɗin ba. Wato kenan har da 'yan sandan nan sun san abin da suke yi kenan, bakin su ɗaya da Silva. Ashe dama Abba Mandawari ya kai kanshi da kanshi ramin mutuwarsa. Wani uban kuka ne saboda jina neman tawa masa na ganin ashe har akwai waɗanda suka damu da rayuwarsa bayan Asma, har suke ƙoƙarin son su ga sun ƙwatar masa haƙƙinsa da kuma yin adalci. Sannan kuma ashe IGP yana da ta biyo shirman Mandawari ne, ya san me yake yi, lokaci kawai ya bashi. Lallai a gaishe da iyayen ilimin basaja. Saboda razana da ruɗani sai da Abba Mandawari ya koma ya zauna bisa kujera, yana jin marasa ta ɗaure kamar ya saki fitsari. Kallon yake kafin ya koma ga kallonsa kan John zuwa ga su IGP da immigration officer. Daga bisani kuma idan sai ya sauka kan Sawad, sai da ya ji jikinsa ya fara rawa saboda razana da tashin hankali. Domin ya ga tsabar tsana da kuma alwashin ɗaukan fansa a idanun Sawad, balle kuma SS ɗinsa da suke mai kallon nama ya samu. Hannu ya saka aka yana share zufa, ya ma kasa furta ko kalma guda saboda a yanzu bayi da wani tsimi balle da fara. Sawad ya yi taka zuwa gaban shi kafin ya durƙusa yana kallon shi, ganin yadda ya sadda kai ba ma ya son sa haɗa ido. Wani murmushi Sawad ya yana faɗin, "Ashe akwai ranar da zaka kasa haɗa ido da ni, Abba? Ba zan taɓa ba, ban taɓa tsammani akwai wannan rana ba. Ko da yake Hausawa na cewa kwana 99 na ɓarawo, rana ɗaya tak na mai kayan," ya faɗa yana mai miƙewa. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Kaiton So, wallafar Hafsat Afnan, a madadin tashar White Blood Multimedia da na ɗauki nauyin muku. Ne Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta, muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade